Albishirinku masu kallon fina-finan Hausa, nesa ta zo kusa. Za ku iya sauke manhajar Amart Entertainment Limited a wayoyinku na Android domin samun sababbin fina-finan Hausa,
Likita, dan Allah dan Annabi baka da wata allura mai ƙarfin gaske. Dan Allah. Baka da wata allura mai ƙarfin gaske.
waƙoƙi
Aha, kyakkyawar tafiya na shirya ta zami a cikinta da alkhairi saɓani ban saurayi.
da kuma series.
Farmata kai?
Dama ba ke bace a ciki?
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, na shiga uku.
Kai har ma da littattafan Hausa. Ku dai kawai ku hanzarta zuwa shafinmu na Play Store ku rubuta kamar haka Amart Entertainment Limited domin sauko da naku.
Duniya da tarin faɗi, yanzu ga shi ba jin daɗi.
Ina uwata? Ina uwata na ce ma?
Baka da kunya ko baka iya sallama ba, ka sallama. Ɓata rai.
Sallama tana nufin aminci ga amintattu, kai ko baka cikin ɗaya daga cikin amintattu. Ina uwata take?
Kai. Ko ɗaya ka sha ka bani. Karɓi ka sha. Karɓi sha ya yi sha.
Ina tambayan ka ina uwata?
Oh, uwaka, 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 uwaka. Ba san sani ba ko suna gidan danginmu ana rawa ta sha, ta sha, ta sha, ta sha. Ba sani.
Ya kamata ka dinga sanin kalaman da zaka dinga furtawa akan mahaifiyata.
Ta tafi? Okay. Ah. Oh, oh, yaro, oh, yaro, oh.
Wallahi da ke yanzu ka bar ƙara shan wannan abin da ka yanzu.
Ah!
Ya mutu ba.
Well, daman na san haka za ta faru.
Okay.
Dan ni ne doctor ɗinsa. I am a consultant doctor.
Okay.
Na sha gaya masa i daina shan giya bisa shawara. Amma bai nuna min zai iya bari ba. Kuma na gaya masa ta fara affecting ɗin ƙodarsa a lokacin. Shi ne dalilin ma da na zo har gida nake ba shawara.
Dama ka san yana ta'ammali da barasa ne?
Of course.
That's very good.
Ai a ɓoye yake sha, ba kowa ya sani ba. Shi yasa ni ma da na zo da na ce masa zan ba, da na tashi zan ba shawara, sai na ce i zauna a gida zan zo. Ina da patient a asibiti ɗina, na tsayar da su na zo don mahimmancin abin da zan gaya masa.
To, alhamdulillah, mun ji daɗin wannan abubuwan da ka gaya mana. A duk lokacin da muke buƙatar more information about it, za mu same ka ko kuma za mu kira ka ko mu
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Sannu ku? Yallaɓai, lafiya kuwa?
Lafiya. Muna ci gaba da investigation ne akan rasuwar Gambo Asharuwa.
To ko kun samu wani ƙarin bayani ne akan wanda ya kashe shi?
No, kada ka samu damuwa. Amma in Allah yarda, haƙanmu ya kusan cimma ruwa.
Na ji an yi kiran sallah. Mu je mu yi sallar la'asar. Idan mun dawo, zan ƙarshe miki labarin yadda yayanki ya kasance.
Umnas. Wai ko lafiya na ganki a cikin wani yanayi da ban saba ganin ki ba? Faɗa min abin da yake damun ki.
Zainab, kin san babu abin da zuciyata za ta iya rufe miki. Saboda tun a da kin yi ƙoƙari don ganin kin ba da gudunmawa don ganin farin cikin zuciyata. Ba abin da zan ɓoye miki, Zainab. Zainab, ke ce ma'adanar sirrin zuciyata, kuma kin daɗe kina hidimta mata. Farin cikina da baƙin cikina. Zainab, kin daɗe kina ba da gudunmawa don ganin ci gabana.
Ni kuwa na san ba lafiya ba, domin tun da na je gidanki, na tadda shi a garƙame da maƙulli, na tabbatar da cewa ba lafiya ba. Sai na buga wayanki, na ji ta a kashe. Bayan nan sai na buga wayan mijinki Halim, sannan na same shi. Ya kuma tabbatar min da cewa kusan kwana 3 ba kya gida. Da na tambaye shi ba'asi, sai ya ce min sam shi ma bai san dalilin tafiyanki ba. Me ya faru? Me kuma ya kaɗa zuciyanki kika tafi kika bar gidan mijinki?
Zainab, tabbas akwai wani ɓoyayyen sirri da ke tsakanin Barbela da Saniya da ta yarda ta zauna a bayanta. Lallai idan ka ga mutum a cikin tufafi, to ka kalle shi kawai saboda shi kaɗai ya san damuwar da take damunsa.
Komai ya yi min zafi.
Kuma lallai a yanzu ne na gane cewa lallai iyayenmu sun yi zaman aure na dan Allah, ba wai don suna buƙatar wani abu ba. A ranar da na baro gidan mijina na dawo gida, da zumman kashe aurena tsakanina da Halim. Ina shigowa gida,
Da Umma na fara karo.
Ke kuma lafiya kike janye da wannan katon akwati sai ka ce wacce aka koro?
Wallahi Umma, yau ni saki uku nake nema. Take tambaya na menene dalilin da yasa na dawo gida, saboda ta ganni da kaya. Daga ƙarshe sai ta buƙaci in yi haƙuri, in je in ci gaba da zama da mijina.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke? Kina da hankali kuwa? Kin san abin da kike faɗe? Kike furta irin waɗannan kalaman da Ubangiji yake fushi da su? Wanda a yayin da aka furta su, sai sama da ƙasa ta yi kamar ta haɗu, ba don mala'ikun rahama ba?
Wallahi Umma, na yi nadama faɗawa tarkon wannan mugun azzalumi, macuci, mayaudari.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Yanzu ke mijin naki kike jifa da waɗannan munanan kalaman da nesanta kai daga gurin da ake furta su saboda babu alkhairi a gurin da ake furta su?
Wallahi Umma, da kin san abin da yake aikatawa. Da kin taya ni faɗa wajen ƙwacen takardata a gurin shi.
Shikenan na ji. Amma dai ko menene a rayuwa haƙuri ake yi. Yanzu ki min bayani menene yake faruwa?
Ni kuma na nuna mata a gaskiya ba zan iya ba.
Da kin san daga irin tsatsan da kika fito, wataƙila da baki gangancin fitowa daga gidan mijinki ki taho gidan nan da sunan yaji ba. Da za ki yi haƙuri ki ci gaba da zama a gidan mijinki duk da shan ganyen da yake.
Faɗan shaye-shaye ne fa.
Humnas, ki haƙuri ki koma ɗakinki. Ki je ki ci gaba da zaman haƙuri duk da shan ganyen da yake yi. Ki haƙuri da irin ƙaddarar ki, kin ji ko?
Ni da ‘yata ne rayuwa ta yi ƙunci.
Zainab, ba zan ɓoye miki komai ba. Wallahi Halim cikakken mashayin ganye ne. Ɗan wiwi ne fa. Haka ne sakamakon wata ƙawata da ta zo gidan nan, ta kuma sanar da ni. Bari dai in taƙaice miki in gaya miki yadda zamana da Halim ya kasance.
Na san abubuwa da yawa sun faru. Abubuwa da yawan nan da bai kamata mutane da yawa su sani ba. Na san ka fahimci abin da nake nufi. Yanzu lokaci ne da ya kamata ka tattara hankalinka da natsuwanka da ya kamata ka daina wancan abubuwan da na daɗe ina yin yaƙi a kanka domin ka daina su. Ka san bai kamata a ce kana tare da iyalinka yanzu ba. Kana wannan 'yan zuƙe-zuƙen kuma ka je ka kusance su. Kaga babu adalci a cikin lamarin kenan. To don Allah ina roƙonka ka daina dai for now, tunda dai Allah ya sa girma ya kama ka ka yi aure.
Abokina, gara ni fa iya 'yan zuƙe-zuƙen ne, kowa fa da kashinsa a gindi shiru kawai ake yi.
A'a, kowa da kashin nasa, amma dai ai ya kamata kowa ya san lokacin da ya kamata ya kashin ko? Ba ko ina ake yin sa ba.
Wato masu iya magana suna cewa direba shi ya san daɗin tuƙi, wanda ake tuƙawa ko ake ja kawai shi gani yake ana tafiya.
Wani direban ba? Wani direban sai dai a je daɗin.
Kaga abokina, ita fa rayuwar nan ma gaba ɗaya yanzun nan muka shigo nawa muke. Auren nan ma fa yanzu aka yi. Ban yi 'ya'ya ba, ban yi jikoki ba, ban yi tattaɓa kunne ba. To har ake min kallon ina yin wani abu ma ya kamata ma in daina. Ai komai da kake gani a rayuwa sai a hankali. Za a daina kawai a hankali dai.
To ka ci gaba da yi, amma dai ina son in sanar da kai cewar daga lokacin da komai ya kwaɓe, kar ka neme ni sulhu. Kar ka neme ni sulhu. Ni dai na gaya maka, in dai har ba za ka daina yanzu ba, to ni kar ka neme ni sulhu.
Kar ka damu abokina. Za a daina komai sai a hankali.
Ban ji kin taya ba, ko farashin kwalle bai miki ba ne?
Ko da yake kwalliyar taka tana da tarin lam'a mai yawa. Sai dai kuma na san ko da ka fita babu wacce za ta kallon min kai, sai dai su bi ka da mugun harara. Kaga kuwa ko banza, sa ƙura su ƙyale min mijina ni kaɗai.
Munas kenan. Ai na daɗe da sadaukar miki da dukkanin surata. Ki kaɗai ce kawai ki iya ganin kyawuna. Sauran matan duniya kuwa muni na suke gani. Kin ga kuwa duk abin da aka ce mummuna ne, kin ga kyawu ba zai taɓa biyo baya a yabe shi ba. Yanzu ina sauri, ina so in je gidan su Mubarak mu yi magana da shi saboda na ga saƙonninsa sun shigo baya ta sau biyu.
Ok, to bari in ɗauko maka abincinka sai ka tafi ofis ɗin da shi. Amma fa dan Allah ina son in ka je ofis ɗin ko da za ka ma wani tayi, ya zama na loman farko kai za ka fara yi.
Kwantar da hankalinki. Ni ne kaɗai zan lashe abincin nan in kuma hassada kwano sau daɗin abincin.
Shi kenan. Bari na ɗauko maka.
Ina ganin bai kamata ka sa wa zuciyarka wata gaba da za ta yi mata tawaye akan soyayyarsu ba. Kamata ya ka ɗauki lamarin nan ya faru ya wuce. Allah ya maka canji da mafi alkhairi.
Ba na tunanin zan iya soyayya, ba na tunanin zan iya son wata ƴa mace nan kusa a cikin zuciyata. Kwata-kwata na yi wa zuciyata iyaka da duk wata mace da ka sani.
Bai dace ka ce haka ba. Bai kuma dace ka yi zuciyarka sakin tarar abin da take so ba. Kamata ka rinƙa ba ta shawarar abin da zai fushe ta.
Tare aka haife mu da ni da zuciyata. Tare muka zo duniya da zuciyata. Don har ina da wani Usaini a duniya to bai wuce zuciyata ba. Ba ni da wani abokin shawara da ya wuce zuciyata. Dole ne kuma in sama mata abin da take so ni da kaina.
Wai kai wani irin mutum ne da lokaci ɗaya ba za a iya tankwara ka ba? To shikenan, zan rabu da kai tsawon wani lokaci har zuciyarka sai ta gama tafarfasa da ɗan abin da ke kai yanzu.
Ina na yi haƙuri.
Ya, ya, kuma shiru shiru ya.
Ya gari. Kai ka san abun sai da ƴan laɓe, sai da ƴan zagaye-zagaye, sai da ƴan laɓe, ka gane ai.
To dan Allah kana ji na? Kada ka bani mai warin kashin nan dan shekaran jiya sai ne gudawa akan ta.
Guda.
In mana.
Kalli ido na ka gani.
Eh.
Ba ga ya kaɗa ba.
Eh.
Rabbi na sha ina gaya ma.
Zuƙa biyu ta isa.
Wannan ƙwaya ɗaya za ka sha. Billahi lazi kanka sai ya yi caji yanda kake so.
Allah.
Ka gane?
Eh, na gane.
Wani dila aka kama.
Eh.
Shi ne sakan mana kayan. ‘Yar oda ce ina gaya ma. ‘Yar Legas ce billahi lazi.
Allah.
Idan ka sha ta wannan, rub ɗaya za ka sha.
Eh.
Ji za ka yi kamar a sama kake.
Muganta. Ba ni in gani, ba ni in gani, muganta.
Rub ɗaya ya wadatar da kai ina gaya ma. Riƙe wannan. ‘Yar oda ce ina gaya ma.
Kakka da mu.
Rub ɗaya za ka sha. Za ka ji daɗinta mutum yana billahi lazi.
Ka san me za mu? Allah. Allah ina gaya ma.
A.
Ka san me za mu yi da kai?
Eh, ina jin.
Eh, za mu yi magana ne, ka gane?
Yi sauri ka sallame ni don ka san harkar sai hankali ba.
Da kai in guda fi wannan. Kawai kada mu.
A yau na gode.
Ware ware.
Hello dear.
Hello my dear. Uwar gida ran gida. In babu kiyaye ba gida.
Ya ofis ɗin?
Fatan komai lafiya.
Yanzu ne nake gyaran gado sai na ga wasu ƙullin abubuwa a farin takarda. Shi ne na ce bari in tambaye ka ko ajiyar ka ce?
Oh!
Eh, ni na aje shi, ajiya ta ce. Yau kina ji ko? Wani maganin basir ne sahiha, ingantaccen maganin basir ne aka kawo shi. Duk Allah ki adana shi inda ba kowa zai gani ba. Ko kuma kina ji ma? A'a, kin ga bashi a inda na aje. Eh, eh.
Ya na ci kaman ba a nutse kake ba inda kake.
A'a, no, wasu abubuwa ne suka abin da nake so da ke, ki ɓoye ta sosai, kake bari wani ya gani.
A maganin basir ne mai kyau, kar ki damu. Ai maganin basir ne ingantacce. Eh, ni ma ga nan zuwa gidan ma yanzu.
Zan dawo.
Okay, to shi kenan. Ina da.
Yau sai na dawo.
Take care. Bye bye.
Yau eh, bye bye.
Ni da ‘yata ne, rayuwa ta yi ƙunci, da na sani ke ya ce, komai ya yi min ɗaci.
Gashi.
Ai wato wannan da kike gani shi ake cewa caku basir. Ai cikakken maganin basir ne. Na daɗe ina so basir ya ƙaurace wa jikina, ban samu dama ba sai a wannan karan da wani aboki na ya tafi ya kawo min shi.
Ai ni da na zata ma laya ce ko kuma wata ce ta jifa saboda ta raba ni da kai.
Ba laya ba ce. Ai cikakken maganin basir kenan wannan ba. Ai wato idan har ka samu wannan, to kai da basir ai hata ya ta kun yi ban kwana.
To shi ɗin jiƙa shi ake ko kuma ya dai ake mishi?
Wato ina gaya miki shi wannan caku basir ɗin yadda ake shan sa haɗa shi ake yadda kika san taba.
Taba?
Ƙwarai kuwa. Ai wato shi ana son ne idan ka zuƙa hayaƙin ya shiga kogon kanka. Kin san yadda hayaƙi yake bin jikin ɗan adam. To haka zai bi jikinka har ɓargonka. To in Allah da ka riga kai wannan irin kai masa zuƙa huɗu, to kai da basir kuma shikenan.
To amma ni dai kai a hankali saboda kar ka je ka sha a waje wasu su ganka. Ka san ba za su gane menene ba sai su je su yi maka wata fassara kuma ta daban.
Ina ai ko a falo ba zan sha ba, a cikin banɗaki zan sha. Saboda ita dama ana son idan za ka sha wannan caku basir ɗin, to ka kulle ko ina, kana busa hayaƙin yana dawowa ƙoƙon kanka. Da koma ashana, da koma ashana.
Salamu alaikum.
Manya manya. Ashe da gaske kike za ki zo?
Wallahi da gaske nake ƙawata. Kin san kana naka Allah na nashi, na Allah ne daidai.
Haka ne, ni da na ga kin kira ni wallahi na ɗauka zaune take yi.
Wallahi ƙawata zan zo, kin san kana naka Allah na nashi, na Allah ne daidai.
Kuma haka ne ya gida?
Duk lafiyansu. Ƙawata, ya ina jin warin hayaki?
Warin hayaƙi kuma?
Eh.
A falon nan?
Haka nake ji dai. Kamar irin warin hayaki na wiwi haka.
Kin san ni ba zan iya ganewa ba tunda ban san ta ba.
Haka ne kan, ko kuma kuna da irin mutanen nan ne. Mu ma gaskiya sun dame mu a bayan gidanmu.
To, Allah ya kyauta.
Amin. Ƙawata, da Allah ɗan raka ni in shiga bayi. A matse nake.
Oke, ban ɗaki za ki shiga?
Mm.
Je na raka ki.
Subhanallah.
Wai bai Allah, ke wace irin mace ce haka? Haka kurin mutum yana cikin banɗaki sai ki cuso kai kawai ki shigo.
Kai haƙuri, ba kuwa ce ni ba.
Da ko ba kuwa ko raba ce ke ba za ki kwankwasa ba ka za ki cin sakanki cikin banɗakin nan. Yanzu idan a haka na nake ma aka za ki gani.
Kai haƙuri.
Da Allah wuce da Allah.
Subhanallah.
Me ya faru?
Daman da mutum a bayan baki faɗa min ba?
Mutum kuma?
Eh, mutum.
A cikin banɗaki zan sha. Saboda ita dama ana son idan za ka sha wannan caku basir ɗin, to ka kulle ko ina kana busa hayaƙin yana dawowa ƙoƙon kanka.
Ki haƙuri. Na manta ashe ya Halim ya ce min zai shiga ya sha maganin basir a ciki.
Maganin basir dai.
Eh mana, haka ya ce min.
To ni dai warin wiwi na ji.
Wiwi?
Eh.
Ban gane ba, me kike nufi?
A nan bayinki na zo shiga na ji warin wiwi.
Kina so ki ce min ya Halim ɗan shaye-shaye ne?
Ba
In gaya maka wata magana, Halim. An riga an yi walƙiya kuma na gano ka. Don wallahi tallahi sai ka sake ni. Ba zan ƙara zama da kai a cikin gidan nan ba.
Munas, yanzu saboda Allah a ɗauka ma cewar haka gaske ne shaye-shayen nake yi. A matsayinki na matata ba za ki rufa min asiri ba?
Daga baya kenan.
Ni da 'yata.
Munas, wallahi da kai ma taku ba su ina haƙuri da ita.
Kai haƙuri. Amma matarka ba za ta koma gidanka. Sakamakon kama ka da ta yi dumu-dumu da taba wiwi a cikin gidanka. Ka tuna fa, hukuma neman mutanen nan take guri-guri domin ta kama su ta adana su. Kai ko ɗauka kai ka kai cikin gidanka, matarka ta kama ka.
Wallahi tsautsayi ne. Ni fa ina gaya maka wiwin nan fa ni ba fashawa nake ba. Kawai so ɗaya ne na ce bari in ɗan gwada. Amma wallahi tallahi tsautsayi ne. Dan Allah, dan girman Allah da manzon Allah, ku taimake ni ku dawo da matata dan Allah. Wallahi zan shiga cikin wani mawuyacin hali idan na rashin matan nan tawa. Dan Allah ku taimaka mu.
Kai tsautsayin ka ɗauka kai gidanka? Kar kai kuskuren lissafi. Matarka ba za ta ƙara koma cikin gidanka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Dan girman Allah ku same ta ku gaya mata. Wallahi na tuba na ba Allah. Wiwi dai kam wallahi ni da ita haya hata hata mun yi hanyar riga ba zan kuma sha ba. Dan Allah ku taimaka mu. So kuke kushe min rayuwata.
Kisa ko wani abu mutum shi yake kitsa wa kansa. Duk ta bi ƙawayenta ta gama gaya musu cewa ba za ta ƙara koma gidanka ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kai yan yara gumi na nake ci.
Abokina magana nake muku kuma kana ji na saboda Allah.
Kai yan yara gumi na nake ci. Ka san wallahi koyaushe ina zaune ba abin da yake faɗo min sai nazarin da nake. Ka san course ɗin nan da nake yi na Hausa. Sun bani nazarin wasu waƙoƙi na Shata. To nakan so in ringa yin su koyaushe, in ringa jin suna shiga jikina saboda nazarin zai zo min da sauƙi.
Ok, ni ne shatan ma kenan. Saboda Allah gaya maka nake matsalar abin da ya shafi gidana. Ƙaurin matata ce ta kama ni a banɗaki ina zuƙe-zuƙe a cikin gidana.
Eh. Haba.
Hankalina ya matuƙar tashi saboda matata ta fusata. Ta ji haushin wani al'amarin da ya faru. Yanzu haka ma tana gidansu. Shine na zo da Allah a matsayinka na abokina mu je karkana in yi bikonta. Ƙasa ina santa.
Biko. Ni? Ni Kasimu in je bikonka. Allah su turbuƙe. In ji kishiyar mai doro. Ai na gaya maka wannan rana tana zuwa idan wannan kujera tana magana. A ranar da na zo nan na zaunar da kai na yi maka nasiha, na nuna maka cewar ka zo wata gaggara da bai kamata ka dinga zuƙe-zuƙe ba. Amma da yake ka ɗauki kanka da ka san ban mali cikin iyalinka ma ka je kana shaye-shaye. To wannan rana dama na sani dole sai ta zo, gashi kuma ta zo. Kuma ka ce ni in je in raka ka gidansa da kanka, a ɗauke ni ni ma abokin ɓarawo ɓarawo ne, a ɗauka ni ma zuƙe-zuƙen nake yi. Wallahi Allah ya sawwaƙe.
Abokina.
Allah ya sawwaƙe.
Kai fa abokina ne kuma hannunka ba zai taɓa riɓewa ka yanke ka yadda ba.
Wani hannun daga ciki? Ni hannuna ba a ruɓe yake ba, lafiyarsa ƙalau. Naka da yake ruɓin ka je can ka ƙarata da kayanka.
Abokina wallahi na tabbata kana gaya min gaskiya.
Daga baya kenan. Ka je can ka ƙarata, ni ba inda zan je.
Wallahi abokina yanzu na shiryu na daina komai na Allah na tuba da kai.
Kai ba zan fa je gidansa da kanka ba. A ɗauke ni a matsayin abokin ɗan shaye-shaye, ni ma a ɗauke ni a matsayin ɗan shaye-shaye ba. Ka je can ka ƙarata da kayanka.
Kakka ma daina, ka soma. Ka je ka gayyaci masu sai da wiwi su zo su tare a gidanka. Su kai ta zuƙa. Kai 'yan yara gumi na nake ci. Kai 'yan yara gumi na nake ci.
Abokina gaba ɗaya ka mai nishatan ma kenan.
In ka je kalangu na nazari a shata mammalo gumi na yake ci. Kai 'yan yara gumi na nake ci. Kai 'yan yara.
Ƙawata ke. Wannan shine kaɗai abin da zai sa ki baro gidan mijinki? To bari ki ji ni na mijin. Mijina giya yake sha ya kuma murza ganyensa a cikin falona. Sannan kuma ya ɗauko wuta ya dasa a kai. Ya mutunta ni shine ya ɗauko turaren wuta ya kunna masa wuta saboda gudun kada maƙwabta su jiyo warinsa. Sannan akwai karuwarsa, kullum idan na yi girki sai na zuba a full an kai mata. Idan kuwa na gaza yin haka, a ranar zai naɗa bel ya yi min dukan tsiya. Duk da haka ban yarda na bari duniya ta san me yake faruwa ba, ballantana har na je na faɗa wa iyayena. Shin matsalata ba ta haɗa matsalarki da ta mahaifiyarki ta lanƙwame ba? Don haka ina mai baki shawara, ki yi haƙuri, ki tattara ina ki ina ki ki koma gidan mijinki. Ina ga hakan zai fiye miki mafi alkhairi.
Lalle ƙawata. Kin yi haƙuri kuma kin yi tarjiya. Ashe dama ina ganin Abdul a cikin kaya, ashe matsalarsa ta fi matsala matsala?
Kuma kin san me? Wallahi duk da haka ina son mijina. Saboda Abdul mutum ne mai riƙon addini, sannan kuma yana da kula da iyalinsa. Ya riƙe min ci da sha da tufatarwa sannan da gurin kwana. Ga ba abin da zan ce wa Abdul sai dai Ubangiji Allah ya shirya shi. Shi ya sanya a koda yaushe nake tashi cikin dare nake roƙa masa Ubangiji akan ya yafe masa abin da yake yi.
Kin ji kuma wata kwaɓa. Duk sai je ya gama aikata munanan ayyukansa sannan kuma ya dawo yana bauta wa Ubangiji?
Kin ji ki kuma da wani zance. Kin manta cewa Allah Gafurur Rahim ne? Duk wani tarin laifi naki idan dai har baki ci haƙƙin wani ba ko kin kashe wani, Allah zai iya yafe miki dukkan laifukanki. Kin manta da wannan kisa? Saboda haka ba na tantama da cewa Allah zai yafe masa laifukansa. Wannan tsakanin shi da Ubangijinsa ne. Ni dai baya saɓa min.
Haka ne. Wannan dalilin shi sa nake son ƙawance na da ke Zainab, saboda kina da ilimi mai tarin yawa.
Ko? Kin ji ki da wani zance. To ai ke ma daidai gwargwado kina da naki ilimin. Dan da ni da ke ba wanda zai ce da wani ya fi wani ilimi. Saboda haka bari ki ga bari in barki. Na san yanzu haka Abdul yana nan yana jira na ya ji shiru. Ko da ce na ɗan zauna na tafi na barki.
Haka ne, bari na raka ki mata.
Ni ban taɓa yin saurayi ba. Hasali ma a gidan mu babanmu baya barin mu fita. Daga makaranta sai gida. A haka muka girma cikin takura da kulle.
Wataƙila Allah ya ajiye min ke ne kawai dama don ki zo in ganki in zama mijinki.
Ni yayan Suhaima ne.
In dai har za ka iya kawo min ita, ni kuɗi ba matsala ta ba ne.
Ni zan yi maka hanyar da za ka same ta ka aure ta insha Allah.
Ni dama ba da magana aure na je ba.
Ni mahaifiyarka ce, ya kamata ka gaya min gaskiya.
Idan ki ya rufe akan ƙaunar wanda na tabbata ba auren ki zai yi.
Na shiga uku. Cin amana da Nura zai min kenan.
Ga kinan babban maciya amana, kin san da sa ranarsa akan ki sannan kika je kina bin wasu maza.
Wallahi ƙarya ne. Shi Nura ya san wace ce. Ashe ke azzalima ce?
Ki rantse da Allah ban taɓa kama ki da maza ba.
Allah ya isa tsakanina da kai.
Ki rantse da Allah baki taɓa aikata zina ba.
Ai maganar duniya ba.
Nura.
To ƙarya nake miki?
Love can be horrible, makes you so vulnerable.
Opens your chest, opens up your heart for someone to get inside and mess you up. They are deeply in love with each other. One loves the other truly and faithfully.
Wani sakarcin banza ne.
Gaskiya ta watsar da damarta.
Ƙarya kike yi, babu wani da na sani da zan yi.
While one loves the other for some selfish interest. Yar Agadas Movies presents Ishara 2018.
A yau buri ya cika, Ki ban hannu zan riƙa, Gino kalmomi saka, Zaman aure shi muka yi hara.
Ya cika. Na riƙa. Mu ɗaukaka. Eh, mu muka san haƙƙin so ba ma yaudara.
Mun zama ɗai so ya sa mun yi iri ɗaya.
Ishara 2018.
Babu abin da zaka gaya mu. Nura, ka cuce ni.
Ishara.
Allah isa tsakanina da kai, Nura.
Ishara 2018.
Haima, na yi miki alkawari bayan ke ba zan kalli wata 'ya a duniyan nan a matsayin soyayya ba.
Ki haƙuri, Allah zai saka miki.
Kar ka yaudare ni dan Allah.
Amma Allah ya isa tsakaninmu da yarinyar nan.
Ishara 2018. Executive Producer Masakuda Er Agadas. Screenplay Fauzia D. Suleiman. Produced by Salisu S. Fulani and directed by Sadiq N. Mafia.
Ya maganan sanata?
Yanzu ke mai sanata zai da ke yanzu? Ai da mun can maleji yake.
Ni fa yanzu ina cikin wani hali.
Ki bar magana jikin nan tunda nawa ne. Maganar zubarwa da shi babu.
In ban da ma ina buƙatan kuɗi, me zan yi da ku?
Sai da kika gama kiɗan gara yake tukuna. Sannan ya zo shi ya aura. Wai shi dan Allah har yanzu bai gano wa ya aura ba.
Ishara 2018 hitting your screens.